Manyan shugabanni waɗanda suka ansa kira, kuma a yi musu godiya, sannan a bada fage a ci gaba da program. To amma ina ganin a matsayin da Allah da damar da Allah ya bani da wanda mai girma gwamna kuma ya bani ne aiki cikin gwamnatin shi, ya kamata in ɗan yi tsokaci kaɗan na kan abubuwa waɗanda wannan gwamnati ta gudanar, waɗanda ko ni da na jona ta a shekarar 2018 a matsayin head of service, sai da ya ba mu dama muka yi wasu ayyuka, muka ƙarƙaro abubuwa da dama. Wallahi ban san da su ba sai da muka yi wannan aiki aka ba mu, muka yi compiling kuma muka yi proving, muka gano cewa lallai an yi wannan ayyuka. An ratso abubuwa da yawa. A Katsina jiha ce ta ma'aikata, wadda in aikin nan ba a yi ba a biya albashi ba, to hatta mai kosai abin da yana shafarta. To saboda haka jajircewa ce a ce a jihar irin ta Katsina, particularly waɗannan abubuwa da aka ratso cikin waɗannan shekaru, wata ko da faɗuwar kuɗin man fetur da kuma COVID-19, wato wannan mura mashako wadda ta zo ta tsaye da duniya gaba ɗaya. To amma a jihar Katsina kaf duk wannan da aka ratso ba a daina biyan albashi ba. Kuma banda albashi, shi kanshi fansho shi ma bai tsaya ba, tare ake ta yi. Abin da ya samu ɗan tsaiko kawai ne shi ne gratuity, shi ma dan babu yadda za a yi shi ne ya tsaya. Kuma har yanzu a matsayin da muke, ina challenge masu bin diddigin abubuwa a Najeriya, jihar Katsina tana cikin the best two state wanda ke biyan gratuity ga ma'aikatansu da suka aje aiki a ƙasar nan. Mun yi bincike, hatta waɗanda ke da samun ranar man fetur ba su kai yabo a kusa-kusa ba wajen biyan gratuity. To wannan abubuwan alfahari ne waɗanda kuma sai shugaba na ƙwarai wanda ya mai da hankali shi wurin kula da jama'a. Because ita siyasa tana buƙatar lalle mutum ya zo. Yanzu kamar kwanan nan shugaban ƙasa ya zo an ƙaddamar mana da gadoji. To abin da ake yin gadojin nan da shi, mai girma Right Honorable Aminu Bello Masari yana ba da shi iri irin wannan gadojin da aka yi a wajen gratuity kawai. A yanzu ɗin nan matsayin da muke ma, wannan ina ganin ba a kawo up to date ba. Inda zai ɗauko gratuity ɗin shi ya ce irin waɗannan hanyoyin da shi da sai an yi irin irin su har guda uku a ko'ina a cikin jihar nan. Set set three set set ɗin guda uku ɗin na a ƙara wasu, a ƙara wasu, a ƙara wasu. Abin da aka biya a gratuity ya shiga cikin aljihun mutane wanda duniya ba ta sani ba, sai wanda aka biya ya sani. Ana iya biyan waɗannan, biya kuɗin waɗannan kuma upright an biya su cikin waɗannan shekarun da aka yi ana yana mulki. To irin wannan ya kamata ya kasance mu da ake mawa mu nuna godiyarmu, domin inda ya tsaya eye service yake son ya yi domin a zo a kira a kaddamar a yi tafi a yi score cheap point, to lallai da waɗancan kamar yadda wasu suka watsar da haƙƙin ma'aikatan, an yi, an yi, an yi, an yi, to da ba a same su ba. Amma shi ya tsaya tun da abubuwa da suna tafiya, kamar yadda mai jawabi ya faɗa, ce bayan yin ayyukan ƙasa akwai kuma ayyuka da suka shafi ci gaban al'umma. Wannan shi ne ci gaban al'umma wanda za ka yi shi dan Allah a matsayinka na shugaba, ba tare da sai an ce eh an zo an gani ba. Shi wanda aka yi mawa ya sani, because haƙƙi ne tsakanin shi da al'umma wanda ke shugabanta. Modern Singers, ƙwarai na ci saman waƙoƙinku waɗansu su, ina tabbatar muku ba da time aka gama wannan muka ba ku kundin aikin da muka yi, za a gani cewa tsakurowa kawai kaɗan daga cikin abubuwan da wannan gwamnati za mu dama ta yi. A 2015, sanda mai girma gwamna ya anshi shugabancin jihar Katsina, a ɓangaren ilimi, performance ɗin 'yan Katsina waɗanda ke cin credit 5 wanda zai qualify su shiga manyan makarantu na Najeriya da ma ƙasashen waje. Katsina sun abin da suke samu ƙasa da kashi 20 suke samu na waɗanda suka zanna. Amma da ya zo cikin restoration agenda ɗin shi, dama cikin abubuwa huɗu ko biyar da aka zayyana na restoration agenda ɗin, to ilimi na da wuri na musamman. Ya jaddada shi, ya ce ilimi priority, ilimi priority, ilimi priority, sannan ya tafi health da sauransu sauransu. To wannan ya tabbata a zahiran, an faɗa a baki, an faɗa a rubuce, kuma ya tabbata a zahiran. Domin da aka dinga gyaran makarantu, ana gyaran makarantu kuma ana ɗaukar qualified ma'aikata wanda za su koyar. Makaranta ɗari da kusan 30 da wani abu aka gyara, wasu aka yi musu gyara na tsakatsakiya, wasu kuma complete tun da aka gyara su wasu shekara 60, kamar ta gadar da su ta mashi, tun da aka kawo ta ba a taɓa mata gyara ba. Amma wannan gwamnatin ta ɗauke ta, na ba da misali ne da ita, wadda hatta ƙofar hannun kama Shi ne ake cewa complete rehabilitation, irin ta guda 50 da wani abu a cikin aka wannan gwamnati. Sannan waɗanda kuma aka yi mawa na sashe, shi ma gyaran sai da aka yi ma 50 da wani abu su ma. In ka haɗa su wajen makaranta 130 da wani abu na gwamnati, wasu aka yi musu gyara na sassa, wasu kuma aka gyara su complete, aka gyara su domin a ji daɗin koyarwa da kuma koyo. Sannan sai gina ma sababbin makarantu, shi ma waɗanda aka yi aka gama, yanzu an gama guda bakwai. Sannan kuma akwai biyu waɗanda suna kan ana cikin hidimar yin su. To wannan sakamakon, sannan kuma aka ba da dama, standard instruction aka ba da na cewa duk sanda bayan wata 3, duk sanda aka samu gap na ma'aikata waɗanda ko sun samu aiki ba masu koyarwa, ko sun samu aiki wani wuri, ko sun aje, ko kuma a'a, wani mutum ta karan kanshi ya ga dama ya ce a'a, aikin nan ya gaji da shi, zai je wani abu, to aka ba hukuma mai ɗaukar malamai dama ta rubuto ta hanyar ofis ina, kuma za a ba da abubuwan. Kuma haka aka yi dai a ta haka nan mun ɗauki yanzu ma'aikata waɗanda suka shafi malamai, waɗanda suka shafi qualitative qualified malamai wajen 3,000 da wani abu. To wannan haɗuwar da malamai da gyaran da aka yi wa makarantu sai ya sanya yanzu a shekarar da ta wuce, a ƙwazon da ɗalibai ke yi 'yan jihar Katsina a manyan jarabobi na waje, wato external examination, kamar su WAEC da NECO da NABAIS da sauransu, sai ya canza daga ƙasa zuwa 20, percentage 20 ɗin nan da suke ake samu da, yanzu ya koma a last record ɗin muna da kashi 63 na 'yan Katsina suna cin 5 credit and above. Wannan is a record a cikin jihohinmu na Northern Nigeria. Yadda aka yi, kaga ya ninka sau 200 da ɗori akan yadda da ake performing. So wannan kenan. Haka aka zo ɓangaren da ya shafi lafiya, enrollment, amma yanzu ya koma fiye da miliyan 2 da ɗori, shi ma ya ninka da wannan. Kuma wannan mune ma gwamnatin tarayya godiya saboda wannan intervention da aka kawo ci da yara ya sanya mutanen mu, yaran mu na zuwa makaranta. So a yanzu ɗin nan an rage mana yara masu gararan ba akan hanya da sauransu ta wannan hanya. So shi ma a wannan ƙananan yaran din abu enrollment figure ɗinsu ya ninka sau 100%. So a ɓangaren lafiya, kamar yadda muka gani a ƙasa da sati 2 da suka wuce, mai girma shugaban ƙasa ya zo jihar Katsina. A cikin abin da ya yi har da ƙaddamar da asibiti ta Katsina da kuma wanda zan ce an yi upgrading ko kuma aka bata ma status general hospital ta Musawa. To banda waɗannan asibitoci da aka yi kusan aiki na canza musu kala, duk wanda ya san sada iya ce zai ga cewa lallai an yi, gwamnati ta saka haka. Shi ma shugaban ƙasan ya nuna jin daɗin shi, tunda kowa da ya kalli fuskar shi ya ga cikin wani ciki aka yi wannan biki har aka kare wajen isar da mai girma gwamna ya ba da jawabi shi. A irin irin su wannan an kashe over 1.5 billion naira a jihar, a gwamnati, wannan asibiti ta Katsina kawai. Musawa kuma an kashe da abin da gyaran da muka yi ta maka wurin mu karɓi shugaban ƙasa, an kashe mata wajen miliyan 500 da wani abu domin a bata status na general hospital. Saura irin su Daura da Funtuwa da Dutsin-Ma da Kankiya, su ma an kashe kuɗaɗe, wannan miliyan 400, wannan miliyan 500. Inda ka tara jimla abin da muka samu akan gyaran asibitoci kawai ya kai over 5 billion naira wanda aka yi domin a canza wasu saha. So haka ɓangaren ruwa, inda shugaban ƙasa ya je a wajen booster station ɗin nan, dama condition ne aka bamu, wata ga sanda mai girma shugaban ƙasa ya kaddamar da zobe, sai aka ce to jihar Katsina ta sawo high lift pump waɗanda da su ne ruwan da zai zo daga zobe da kuma mai gyaran da mai girma gwamna ya yi a Ajiwa wanda aka kambama shi ma wannan dam, tun suka zo suka haɗu za a riƙa halba shi domin mutanen Katsina su bisa sauƙin samun ruwan sha. To a wannan wuri kowa ya gani mai girma shugaban ƙasa ya je a shi wannan aikin kawai na gyara wannan booster station ɗin ƙasa da kaɗan ne a 1 biliyan naira ya wasu jihar Katsina, kuma cika ƙa'ida ce ta wanda aka yarjejeniya tsakanin gwamnatin jihar Katsina da federal government. Kuma mai girma shugaban ƙasa ya je ya gani, ya gamsu da abin da jihar Katsina ta yi, ta nuna ita diya ce, an ce ta yi, ta yi. Domin gwamnatin tarayya ta yi, ta taka rawarta, aka ce ita ma ta taka, kuma ta taka. To wannan bai shafi ba aikin da aka yi na Ajiwa, a wanda inda can ne ma aka kashe kuɗi, inda gwamnatin tarayya ta a gwamnatin jiha ta ƙara faɗaɗa wannan dam, aka sa manyan mashina waɗanda wasu su da aka cire tun 19 early 1970 aka sanya su. To yanzu aka ciccire su, aka aje su gefe, aka sawo sababbi na zamani aka sanya. To.
To, kada jawabi, akwai abubuwa da yawa wanda wannan gwamnati ne wajen hanyoyi da muka tara. In ka hada wanda aka bada na farko a waɗanda suka yi costing gwamnatin jiha biliyan 40 da ɗori, aka zo daga baya kuma aka ba da wasu waɗanda suka yi costing gwamnatin jiha biliyan 20 da wani abu da ɗori, sai kuma wanda aka yi partially, wasu an yi shi jointly tsakanin gwamnatin jiha da kuma local government, amma ɗan kaɗan ne cikin wanda ka sawa ba ta yi. Mafi yawa kashi 60 da wani abu gwamnatin jiha ta yi shi ma na an investing kuɗi wurin faci da sauransu wajen over 4 billion. Sannan sai rural feeder roads. In dai ka tara da waɗannan gadojin da ake akan infrastructural development wanda ya shafi roads da abunan ɗinsu, by our record over 80 billion naira has been spent. Bring Saka to sai da muka tara services, gwamnatin jihar Katsina muka tara total investment na services wanda ya haɗa biyan albashi, pension, gratuity da sauran critical services, mun samu figure na over 329 billion naira over the period of 7 years da mai girma gwamna yana aiki, kuma babu wanda aka fasa da abubuwan da suna tafiya, alhamdulillah. To, wannan shine a taƙaice Modern Singers. Na faɗa muku waɗannan abubuwa ne domin in an gama wannan taro kun ba da waƙoƙin da kuka yi, to ku dawo mu ƙara ba ku figures domin ku ƙara updating ɗin record ɗinku, ku faɗa wa duniya abinda mai girma gwamna ya yi. Kuma wannan abun, abinda zai sa ya ƙara burge mutum shine duk wanda ke Najeriya a wannan lokaci ya san cewa an ratso period wato mai ƙalubale. Ƙalubale ɗin nan sai da aka kai ba Najeriya kaɗai ba, duniya ma ta tsaya cik, wanda wasu wurare kusa da mu nan wani sai da suka riƙa raba albashi kashi biyu. Wani lokacin ma percentage ake ba da, in an je an samu 40% a allocation da ake ba da, to 40% din za a ba da, kuma baka da damar kai kuka da wasu abin da aka samu kenan. Amma a jihar Katsina ba a taɓa samun irin wannan ba har yau da nake yi muku wannan magana. So mu yi ma Allah godiya, mu yi ma wannan bawan Allah godiya, kuma mu yi masa addu'a, kuma mu ba da zumma ga waɗanda bi iznillahi ta'ala waɗanda za su gaje shi a wurin gudanar da wannan mulki, su ɗauki wannan nauyi. Wannan na faɗa muku da ɓangaren ayyuka ne. Sannan waɗanda suka karanta kuma labarin Malam Bambadiya, ba sani ba nan mafi yawancin ku nan ƙanana ne, wanda dai manya yayi da abokanmu da yayyanmu. Shi ga wani Aminu Bello Masari, wanda ya karanta labarin Malam Bambadiya, a cikin waƙar da ake yi a cikin shi ana cewa shi ke baka yau, gobe ma haka. Wa zai iya yi da sauran? Shi ke baka yau, gobe ma haka, jibi ya ganka baya hana ka. To wannan haka Aminu Bello Masari ya faɗi. Wancan ya shafi ɓangaren ayyuka ne, wannan ko personal idiosyncrasy ne na leadership waɗanda taron mu da shi yasa muka koya. Ga haƙuri, ga yafiya ga na kusa da shi waɗanda suka yi masa laifi, ga kuma baka dama ka faɗi abin da kake ji shi ne ka sani domin gudanar da aikinka cikin natsuwa da hankali da kuma sanin ya kamata, sannan sai kyautata da ƙarshe. To, a cikin wannan ɗan gajeren jawabi ne nake yi wa Modern Singers fata alheri, kuma ina ba ku tabbaci bi izinin Allah ta'ala ba ku yi tare da mutumin da za ku ce kai shi ba. A Gwamna Masari, a kan yadda na fahimci tarihi da jawaban da muke da shi, kainuwa ce da shan Allah, wanda ko duk Allah ya dasa to babu waɗuwa tare da shi. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.